يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. A Maulana, mai tambaya na farko ya ce, me hukuncin mutum yana azumi sannan kuma yana sata, ya yi suhur da kuɗin sata, ya yi buɗe baki da kuɗin sata, ya yi aure da kuɗin sata, me hukuncinsa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadana, azumi dai gashi ya ɗauko gangara. To Allah ya ba mu dukkan alkhairin da ya rage a cikinsa, ya biya mana dukkan bukatu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke muna fara da tambaya, wannan bawa Allah yana tambaya wai menene hukuncin mutum yana azumi amma yana kamar yana cin abinci, yana suhur da kuɗin sata, ya ci abinci da kuɗin sata. To Allah ya tsare mu, Allah ya shiri masu yin haka, albarka annabi. A ka'ida shine azuminsa yana nan, ladan azuminsa na nan, sannan kuma laifin satansa ma na nan. Laifin satansa yana nan, sannan kuma azuminsa ma yana nan. Satansa baya karya azumi, baya daga cikin mubtilatus saumi. Sata ba ta daga cikin mubtilatus saumi, sai dai tana rage ladan azumi ƙwarai da gaske. Sata tana rage ladan azumi, don haka wanda ya sata ya ci da kuɗin su da mai ladan zunubin satansa yana nan, sannan kuma azuminsa yana nan. Da haka Allah ya tsare mu, kuma muna burin mai yin haka din ya daina saboda ya kyautata azuminsa alal aƙalli. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce tambaya ta gare ka malam ita ce, wai hira yake yi da budurwarsa, suna zaune kuma sai ya kasance har ya yi sha'awa, ruwa ya fito masa. To malam, me matsayin azuminsa?
Ni irin wannan tambayan, wato ina mamakin mutane. Mun amsa wannan tambayan ya fi so nawa. Sannan kuma dan Allah dan annabi, kai yanzu ma sai ka tambaya, me kake so in ce maka? To in ce maka abin da kake daidai ne misali. Ai kai ma akwai abin da kai ma ka san ka tambaya kawai ka san me hukunci, ko baka je makaranta ba, ko baka je makaranta ba. Azumin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, Allah yana faɗa a hadisul qudusi, ya ce inna kulla amala ibn adama lahu illa sawm fa huwa li wa ana ajzi bi. Haka Allah ya faɗa, ya ce duk aikin dan adam nashi ne, amma banda abu ɗaya, banda azumi. Allah ya ce azumi na wani, ni kuma zan saka wa wanda ya yi abin nan, ya yi me ake cewa, ni kuma zan saka wa wanda ya yi azumi. To da haka ba azumi ba hakinka ba ne, hakin Allah ne. Kun sani kai kanka fa daga yin tambayan ka san cewa hira da mace har da zai jawo, me kuke tattaunawa? Me kuke tattaunawa da har hankalinka zai tashi? Sannan kuma kanwanka ce, mamanka ce, haka kawai ka je kana yi, in ma za ka yi hiran ka kura mana bayan an sha ruwa. Amma saboda Allah irin wannan sai yasa wani sa'in za ku ga akwai fatoyin da bai kamata ma ana sassauci a kansa ba. Da yanzu wannan kamata ya ce mai biya azumi 60 kawai in ja maki saboda kar ya ƙara. To amma dai ya danganta, ilimi ne bayan da za mu yi. Shin shine tambayan a nan ka'ida guda ɗaya ce. Kace sai kana jin wani ruwa, wani irin ruwa? Ai ruwan kala kala ne. Maziyi ne, maniyi ne, wadiyi ne, wani irin ruwa ne? In ka gaya mana wani irin ruwa ne sai mu yi maka hukunci. Idan maniyi ne, azumin ka ya balle bal, sai ka biya 60, sai ka yi kafara, ko ka yanta baiwa, ko ka biya 60, ko ka ciyar da miskinai 60 in maniyi ne. In maziyi ne kuma azumin ka ya samu ragin lada amma bai kare ba. Amma dai dan Allah da annabi irin wannan tambayar man an zo gaba kara ƙara amsa ta, mutane su sani wannan akwai wasa da akwai abubuwan da ko baka da karatu ka san wannan abu akwai ganganci. Da rana ka je kana hira da budurwa har ka ji wani iri, kai ma ka san laifi ne. Ai wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yaddala alaihin nas, ba haka annabi ya faɗa ba? Da haka Allah ya datar da mu. Mu je wata tambaya.
Tambaya na gaba ya ce, assalam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Na'am.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, an ce duk abin da za ka yi ka yi gaskiya. Ƙarƙashin haka sai aka samu saɓani tsakanin mahaifiyata da matata, kuma mahaifiyata ita ce ta yi kuskure, har abin ya kai ga manya sun shiga maganan. Sai aka tambaye ni ya zan yi in bayyana cewa mahaifiyata ita ce bata da gaskiya. Menene abin yi?
Ka bayyana mahaifiyanka ba ta da gaskiya?
Wato yan uwa, akwai wani abin da ba a wasa da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani da ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, ka bauta wa Allah, kar ka yi wa Allah shirka. Mafi girman laifi da Allah baya yafewa in mutum ya mutu akai shine shirka. Bayan sa mubasharatan Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyayenka ka kyautata musu, ka yi musu biyayya. In ma ya buluganna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, in ka riski ɗayan su yana raye har suka girma tare da kai, ko kuma dukkan su biyu suka girma tare da kai, in kuna magana fala taqul lahumu uffin, kar ka yadda ka ce musu uff in kuna magana, wala tanharhuma, ballantana har kai musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima. Na farko kai da matanka, matsalan shine ya za a yi a gane matankan ce mai gaskiya? Wa ya san cewa ba daɗin soyayya ba ne ya ɗibe ka kake neman ka fifita matanka akan mahaifiyanka? Wa ya san haka? Sannan na biyu, matanka ta yi abu, mahaifiyanka ta zo ita ce kai a tunaninka ba ta da gaskiya, ka ce wa matanka ta durƙusa ta ba ta haƙuri kawai. Ba maganan ana neman mai gaskiya da mara gaskiya ba ne a nan, ballantana har ka zo ana neman shari'a da mahaifiyanka. Kawai matanka ke je ki durƙusa ki ba ta haƙuri. In an mata bayani ta gamsu shikenan, in bata gamsu ba a yi ta ba ta haƙuri har sai ta gamsu. Baka da wani uzurin cewa wai kana da gaskiya ko matanka tana da gaskiya, wai an tambaye ka kuma an ce ka faɗi gaskiya. Faɗan gaskiyanka guda ɗaya ne, ka yi wa mahaifiyanka biyayya. Akan abu ɗaya ne ba abin iyaye, shine akan in sun ce ka saba wa Allah. In dai sun ce ka saba wa Allah, wannan kuma haƙƙin Allah yana sama da su, ai su haifanka suka yi, wannan kuma Ubangiji ne mahaliccinka. Da haka Allah ya ganar da mu, ka bi iyayenka malam, ka yi musu biyayya, kar ka yi wasa tsakani da Allah. Na.
Tambaya na gaba ya ce, assalam Sheikh Abul Fati Zakin Faida.
Maji.
Allah ya kare ka. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin ma'anar karkaɗa yatsa, index finger, lokacin zaman tahiya? Kuma dole ne sai ita wannan yatsar za a karkaɗa? Ni dai kawai ina yi ne amma ban san dalili ba.
Dalili shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. In annabi yayi kuma ya ishe ka dalili ai. Kawai annabi a ce maka annabi yayi, sawa'un ka gane meye hikiman ko baka gane meye hikiman ban, annabi yayi shikenan. Annabi dalilin ka ne, ya hutar da kwakwalwanka. Babu shakka hadisai sun tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kafa yan yatsunsa aka yi miƙar da su. To amma karkadawan ne wajen sun faɗa akwai a gurin da ko zai ce ashhadu an la ilaha illallah, zai kira sunan Allah, sai ya haka, sai ya motsa yatsunsa, ya motsa su hagu da dama. Manzo Allah haka yake yi. Amma ba yanda tare da cewa a mazhaban mu na Malikiya zaka ga sun ce in ka zauna din kawai in ka fara kai ta yin haka, kana haka din, kana haka din, domin manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce barka ji dalilin da yasa ake yin haka din. Haka din manzo Allah ya ce ba abin da shedan baya so irin haka. Na farko hakan da kake a cikin tahiya kana nuna Allah ɗaya ne, shi kuma shedan abin da yake yaƙa kenan. To wasu ma suka ce, amma ba ya tabbata daga annabi ba ma, wasu suka ce hakan da kake kamar midraka ne, guduma ne da kake make shedan da shi, kana make shedan da shi, shedan baya so. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun yi. Wasu malamai da sun ce an karkada ya wuce so uku kayi kuskure, amma ba haka ba ne. Kama a mazhaban Malikiya in ka zauna kawai zaka yi ta karkadawa din ba laifi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma shedan baya son wannan abun. Kaji hikiman yi.
Okay.
Na.
Mai tambaya ta gaba ce, salam, tambayansa shine, shin ya halatta Kristan ya shiga masallaci lokacin wata hidima na addini?
Eh mana, ya halatta, Kirista zai iya shiga masallaci. Ka san yana ɗaya daga cikin abin da ba gane ba, akwai Kiristan Nasara na Jiran, Kiristoci ne a zamanin manzo Allah. Sun zo, manzo Allah da ya musu masauki a masallaci ya sauke su. A cikin masallaci suke ci, a cikin masallaci suke sha, a cikin masallaci suke komai. A nan manzo Allah ya sauke su, suka yi kwana da kwanaki, wanda a nan ne ma ba ku manta ba ayoyin da muka karanta farko farkon tafsirin nan tsakanin Yahuda da Nasara da aka ce suna ta jayayya. To ai wannan jayayyan a cikin masallacin manzon Allah ne, cikin masallacin manzon Allah ne. Saboda a zamanin manzon Allah masallaci shine kotu, masallaci shine ministry, masallaci shine makaranta, masallaci shine office. Da haka in baki ma aka yi mafi yawanci a nan ake tarban su. Da haka Kiristoci za su iya shiga masallaci. In misali yanzu kamar ka ce a ce shugaban kasa ya zo ko wani gwamna, a cikin masu tsaronsa akwai Kiristoci, za su shigo mana, ba wani abu insha Allah.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ce, assalam, Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Abul Fati Assani lafiya da nisan kwana. Ya ce menene hukuncin kafiran da har yanzu musulunci bai je musu ba, su ma suna cikin uzurin waɗanda saƙon annabi bai iske su ba?
Eh, akwai, wato malamai sun raba wannan abu biyu, kamar al-Imam al-Ghazali yayi dogon bayani a sannan har da irin su Ibn Taymiyyah ma da sauransu. Wato mutane ne biyu ne, akwai risalar manzon Allah. Idan manzon Allah saƙonsa ya riske ka, Kuma saƙon ya riske ka a bisa fiskan da ya dace, ka gane gaskiyan saƙon, ka gane manzon Allah gaskiya ne, amma sai ka yi girman kai ka juya baya, to wannan mutum ya mutu ba zai gamu da Allah lafiya ba. Amma ko ya zama na cewan saƙon annabi bai je kunnen ka ba, kamar yanzu akwai kafiran da aka samu a ce musu saƙon manzon Allah bai je kunnen su ba, to waɗannan ana sa su ma'dudun min ahlil fatarati, za su shiga cikin ahlil fatara, ma'ana wanda saƙo bai riske su ba, Allah tabaraka ta'ala ba zai azabtar da su ba. Akwai kuma wanda aka samu sunan manzon Allah da saƙon manzon Allah ya je musu, amma ya je musu a baibai. Kamar yadda zaka samu wasu yankin Turawa suna kallon cewa kawai daga kace manzon Allah ka kira musulunci, suna kallon musulunci a mazaunin Daesh, kawai suna kallon shi a mazaunin Boko Haram. Su haka suka fahimci annabi, abin da annabi ya zo da shi kenan. Kaga nan musulmai ne suka gaza gurin isar musu da saƙon annabi a yanda yake. To su ma waɗannan ana musu misali cewa ai saƙon na gaskiya bai je musu ba, da ya je musu ne suka juya, da sai ya ce musu to sun shi a yan wuta ne. Da haka dai malamai sun tattauna, ba duk wani kafiri ba ne wanda saƙon ya je masa amma bai je masa a daidai ba zai shiga wuta. Haka kuma ba duk kafiri ba ne ko da yana rayuwa a yanzu bai ji labarin manzo Allah ba, dan ya mutu a kafircinsa zai shiga wuta. Wallahu tabaraka wa ta'ala ala.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum Maulana, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ya ce mu masoyanku ne kuma muna sauraron tafsirinku daga London. Ya Shek, don Allah to a daina kula da ɗaliban yara daga cikin Wahabiyawa waɗanda ba su iya komai ba na karatu sai zage-zage. Muna roƙon Allah ya kare ka.
Ina tsammana tafsirin da ya ba mu kula wani ɗalibin wani wahabiya. Allah ya saka ma da alkhairi daga tambaya. Amma dai a wannan ai akwai abin da nake so in isar da wani sako a nan, mutanen mu su gane, musamman yan uwan mu yan dariƙa. A su wahabiya sun rantse, rantsewansu shine su malamansu sun sani da mu, astaghfirullah, wala nuzakki ala Allah anfusana, ba muna tsarkake kanmu ba, amma sun sani da mustawan waɗanda yaran 'yan ɗariƙa masu karatu ire-irenmu da mustawan waɗanda suke cikinsa sun san ba ɗaya ba ne. Ba inda za a yi ina biya wa malamin ka karatu, malamin ka ma bai iya a gabana ba, kai kuma kana cewa in kula yaranka. Ai musayil haka ba zai yi ba. Abinda suke so abu uku ne. Na farko, suna so su haɗa mu da karnukan cikinsu, wawayen cikinsu, sai ya zama na muna magana a kansu. In mun yi magana a kansu, in duniya ta tashi sai su ce a ba da mu suke yi ba, ya kaga da yaran mu suke. Kuma ba za mu yi magana akan yaran ka ba. Na biyu kuma shine su yaran su karnukan wahabiyya da suke ta wannan haushin, ko kaga sun yi magana a kan wani ɗaya daga cikin mu yan ɗariƙa, ko irin su ma Sheikh Nasir ko Sheikh Zaidu ko Sheikh Munir, kaga sun yi wannan. Ai shi wato abu zuciya, ku daina damuwa da zagin da suke yi. Zagin da suke yi abu ne yake ciwo su a rai, suna son su faɗa mu faɗa. Allah kuma ya yi mustawan ba ɗaya ba ne, da mu da su ba ɗaya ba ne. Dan haka shi kare kawai in ya zo yana maka haushi, burinsa kai ma ko mun yaya ka tanka masa. An ce wai idza nadaqa safiyu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu, idza kallamtahu farrajta anhu wa in kallaitahu kamadan ya mutu. Idan wawa yayi magana, kar ka tsaya kana amsa mai, kai shiru, shi ya fi alkhairi. Idan ka amsa mai zaka sa shi ya ji daɗi, amma in ka ƙi ka amsa mai zaka ga shi kaɗai yana ta zagi, yana ta zagi. To wuta ne take babbaka zuciyansa, ya rasa yanda zai yi. Shi ba sa maganan ka ba, kuma kai ka ƙi ka kula shi. Sannan abu na biyu, ku lura, ni yanzu idan na zo ina buƙatan duka daga cikinmu, da ni da dukkan yan uwa, muna buƙatan idan zan yi magana a saurare ni sai na yi wani magana akan malamin wahabiya. Ba da buƙatar ne magana akan malamin wahabiya. Ina kafa sibika za ka biyo ni, ko kai ba wahabiyan ne sai ka ji, ba kuma yanda za ka yi sai ka ji. Ba zai bani buƙatar na yi magana akan wani dan a saurare ni, amma su waɗancan karnukan ba su da abin da za su faɗa a saurare su sai sun yi magana a kai. Da haka idan mutum yana so a saurare shi, ya san ya zo ya kafa littafi kowa zai shige shi, ya san mahaukaci ne. Amma yana son a saurare shi sai ya je ɗauko a kila ko hoton Abul Fati ko hoton Man Nasiru ko hoton Man Junaidu sai ya kafa. To daga ya kafa kawai ana ganin hoton mu mubasharatan, duk wanda ya zo shigewa zai tsaya. To in ya daina zagin mu, ya za a saurare shi? Da haka yana abin nan ne, suna ɗan yin wannan ne don su ma a saurare su. Kuma su uzuri, eh, kuma su uzuri, su ci gaba da Allah. Su ma ta nan kasuwansu yake samu, kuma kun san an ce ana dan samun kuɗi a YouTube.
Za ka gani yanzu misali in ya je ya sa abinsa a YouTube ɗinsa, ba zai samu kuɗi ba. Dole sai ya ɗan ɗauko hoto na ko hoton wani ya ɗan makala, to sai mutane su bi, sai ya ɗan samu abin da zai ce ba ne a gidansa. Ku ba su su ci abinci, ba komai insha Allah.
Mai tambaya ta gaba ce, Allah ya ƙara wa malam imani da tsoron Allah, sannan ya inganta rayuwarsa. Tambaya ta ita ce, malam, menene hukuncin hajjin mace mai jinin al'ada? Shin za ta iya shiga masallacin harami ko kuma yin ɗawafi ko yin safa da marwa ko kuma ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama da dai sauran wato wuraren aikin hajji da umara? Muna godiya da amfanar da mu da ake yi, Allah ya saka da alkhairi.
Macen da take aikin hajji sai haida ya zo mata, idan misali tana yin tamattu'i ne lokacin da take yin niyan umara, ta ɗauki umara kenan, kaga tamattu'i kafin 8 ga watan Zulhijja ya zama da ta fara aikin hajji. To abu ɗaya da za ta yi ƙoƙari shine idan hailanta ya zo mata kawai sai ta canza niyya, maimakon tamattu'i ta canza niyya, sai ta koma ta yi kirani, sai ta ce labbaika hajjan wa umratan. Kaga zai zamo mata cewa sai ta fara yin aikin hajji da sauransu, an gane? Ko kuma ta yi ifradi, ta ce labbaika hajjan. To amma idan ya zama na misali tana cikin an fara aikin hajji kawai sai haila ya tsinke mata, to haidanta baya hana ta aikin hajji kowane, baya hana ta kowane aiki daga cikin aikin hajji sai abu ɗaya: ba zai batta ta yi dawafi ba. Haila yana hana dawafi, amma za ta yi niyya, ta yi ihrami kenan. Sannan bayan ta yi ihrami za ta yi tsayuwan Arfa, za ta zo Muzdalifa, za ta kwana, za ta yi yanka, za ta yi komai. Idan har hailan nata ya zo ya tarar da dawaful ifada, wanda dawaful ifada shine babba, shi ma rukuni ne daga cikin rukunai guda huɗu, ya tarar da dawaful ifada, to ta jinkirta har sai ya ɗauke mata. In mazauniyar Makka ce, sai ta yi dawaful ifadan ta. In bai ɗauke mata ba ma, akwai maganar malaman da suka ce za ta iya yin, in tana nesa, za ta iya yin wani, ta ɗaɗɗaura jikinta, ta sa tufafi ta ko ina a haka bisa larurar ta yi ɗawafin. Idan ta yi ɗawafin kuma sai ta yi yanka, ɗawaful ifada. Amma in ɗawaful wada'i ne, kamar yadda muka amsa wancan, ta gama komai, ta yi ɗawaful ifada, saura ɗawaful wada'i, to ko ba ta yi ɗawaful wada'i ba, hajjin ta ya cika, za ta iya tafiya kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya na ƙarshe ce, wai menene hukuncin yin wazifa sama da sau ɗaya a rana?
Daidai ne, ba komai, nurun ala nurin insha Allah, haske akan haske. Allah ya dafa mana albarka ne. Maganar ziyara shi wannan
Ziyarar a wai ziyarar shugaba ba tsarki wai.
Ziyarar shugaba da hali da hali kina haila zaki ziyarci manzo Allah mana sosai.
Tana haila.
Haila sai yana ki zuwa gurin manzo Allah. Haila ai da ya raba ki da babban rabo, ki je. Amma duk da haka abin da suke so suka faɗa, suka ce in mace tana haila lokacin aikin haji, ta yawaita kowane lokaci, ta yawaita wanka da alola, ta yawaita wanka da alola. Tana yin duk wani aiki da mai hajji yake yi banda dawafi, amma ta yawaita wanka da alola. Na wannan shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي ومولاي رسول الله شرف الموجودات وسر الكائنات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Yau za mu tashi aya ta 237. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah ya ce wa in dallaqtumuhunna, idan kun saki matayenku, min qabli an tamassuhunna, kafin ku sadu da su saduwan aure, wa qad faradtum lahunna farida, kuma kun yanka musu sadaki, kun ɗauki sadaki kun ba su, kuma aka yi aure amma ba ku sadu da su ba sai kuka sake su, To ai fa nisfu ma farattum, ku bar musu rabin abin da kuka ba su na sadaki. Misali, ka bata sadaki ₦500,000, sai aka yi aure, bayan an yi aure sai aka rabu, amma ba ku kwanta kun yi kwanciyar aure ba sai kuka rabu. Sai Allah ya ce to ku bar musu rabin abin da kuka ba su na sadaki. Me rabin abin da aka ba su na sadaki 500,000? Shine 250,000. Allah ya ce illa an ya afuna, sai dai in su matan sun ce mun yafe, zo ka karɓi 500,000 ɗinka. Aw ya fi wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma ya zamana wanda shine waliyin matan, wanda auren yake hannunsa, ya ce mun yafe, ko ita matan ta ce ta yafe, ko kuma wanda auren yake hannunsa ya ce ya yafe. A nan malamai sai suka saba, suka ce aw ya fi wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda yake waliyinta ya yafe, ko kuma a'a, shi mijin shi tun da ya riga ya daura auren sai ya ce to tun da mun rabu ki yi haƙuri, 500,000 ɗin da na bayar misali sadaki na yafe, je ki riƙe. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala sai dai a yi haka. Allah ya ce wa an tafu, kai ku yafe ɗin, ko ita matan ta yafe, ko waliyin ta ya yafe, ko kai mijin ka yafe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yafe ɗin aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku mance da falala a tsakaninku, kar ku mance da abin da yake na alkhairi ne a tsakaninku. Zai kamar yadda za ku ga in shigar muku da za ku ga yau alaran ma mic ɗinsa daban, ni ma nawa daban. Sabanin wasu su yi haƙuri, ba niyan faɗa ne ba. Kwanaki sun je gida suka same ni, bayan mun gaisa, bayan an sha ruwa, suka ce da Allah, Allah shiga mata malam, mun zo mu ba da shawara ne. Kuma wallahi duk cikin yan kasuwa ne ba, kawai mun zo mu ba da shawara ne aka ranka da Allah ku daina sharing din mic kai da aran ma a sayin da za a yi. To yana kallon su a mazauninka da baka son a yi sharing din mic, me ya kamata ka yi? Ka soyo mic ka kawo. Sai na ce musu to ba damuwa. Da ba su soyo sun kawo ba, na ƙyale su. Jiya kawai sai aka samu wasu yan uwa daga nisan duniya, masoya Allah, masoya manzo Allah. Ka ganta gata bayan mic ɗin nan hadda amplifier wanda za mu yi amfani da shi a masallacinmu na Juma'a. Sun sayo hadda ring light, sun sayo hadda irin speaker, karaoke ake ce mata ko menene, wanda in kana yawo da ita ma baka bukatan in ka sa mata batir ko kai cajin ta wani ta in nan ne ko in mun ga dama za mu iya ajiye ta nan mu kafa ta waje, kowa zai ci. Duka duk sun haɗo sun kawo. To kaga kai da kake zuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna musu addu'a Allah ya kai wannan wato cikin mizanin hasanatin su, ya ji kan iyayensu da shi, albarkan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da ma sauran waɗansu wanda za mu yi musu godiya. Kwanaki wasu a bayin Allah da dama sun ga lokacin da muka ɗan yi rabon abinci farkon azumi. Bayan mun raba abinci, mun yi rabo da sauran waɗanda muka ɗan samu daga wajen gwamnati. To akwai yan uwa waɗanda su ma sun bayar. Akwai ɗaya daga cikin su ana ce mai Alhaji Mahmud, wanda ya bayar mun da abinci an raba muka, ya ce yana buƙatan a yi wa mahaifiyansa sai da Habiba addu'a, ga yar uwansa ma sai da Rahmatullahi ta rasu. To Allah ya saka da alkhairi. Amma fa kara ce dan an ji na ci bari ya ƙare, kar wani ya zo ya ci. Ya ƙare, wallahi ya ƙare. Dan na ga yadda ake yanzu, ka san ka zo ana ma sallama ma sai ka ce da Allah a duba a ga waye tukunna, abin yana yin yawa. To ya ƙare dai, amma Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode musu, Allah ya saka da alkhairi da dukkan yan uwa. To Allah shine yake cewa la tansawul fadla bainakum, kar ku mance da falala a tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala game da abin da kuke aikatawa, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne. Da aka yan uwa, kar ka mance duk abin da za a yi, komai a dinga yin falala. Akwai abubuwan da kawai ana neman ka yi kirki ne ko haƙƙinka ne ka ɗaga kai. Insha Allah, Allah ya datar da mu. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya gama muku bayani akan shika, yanzu kuma za a dawo kan bayanin wani abu mai muhimmanci a musulunci, babban rukuni wanda Allah baya son ya gana yin wasa da shi. Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, wassalatul wusda, ku kiyaye sallar ya tsakiya, wa qumu lillahi, ku tsaya ku bauta wa Allah, qanitina, kuna masu miƙa kai gare shi. To kafin mu zo mu ga me salatul wusda, sallan tsakiyar nan da ake faɗa, Allah yana umarni da a yi sallah, a kiyaye sallah, a riƙe sallah, wanda za ku ga muhimmancin ta ayoyin gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafiri, in ji annabi, ya ce sallah ne. Wanda duk ya bar sallah ya zama kafiri. Yan uwa, ku riƙe wannan. Wanda duk ya bar sallah ya zama kafiri.
Manzo Allah zaka ji yana faɗa yana cewa wato hubbiba ilayya min dunyakum salasa. Allah ya sa min san abu uku a duniyan ku. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adibu, ina son turare. Manzo Allah yana son turare, da haka kar ka dinga zama ba turare. Shi kansa fa kanshi ne, amma kuma tare da haka annabi yana son turare. Manzo Allah ne saboda kanshinsa zaka ga har ya kai wa mutanen Madina sukan gane annabi in yayi wa yaro haka ya dafa kansa sallallahu alaihi wasallam, yaron zai iya kaiwa daga juma'a zuwa juma'a kansa yana kanshi, saboda manzo Allah ya taba shi. Kuma in ya zo yana shigewa nan, da yaro zai shige nan annabi ya taba shi, zaka ji mun ci ah, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya shige. Sai ka leka ka ga ba annabi ba ne, yaron da annabi ya taba shi. Amma tare da haka manzo Allah yana son turare. Yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasa, an sa mun san abu uku. Na farko adibu, turare. Na biyu fa manzo Allah ya ce annisa'u, mata. Zaka ga wasu sun ce ah, ya za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mata? Tsakani da Allah yanzu aka ce kai dan da kake ne baka son mata, lafiyan ka kalau. Kawai illa iyaka wani irin so kake musu. San badala wannan haramun ne. A so kuma irin wannan na fidira, cikan fidiran ɗa namiji ya je yana son mace, cikan fidiran ya mace ta ji tana son namiji. Amma in ka ga namiji ya ce ba na son mace, ya fita daga insaniya, ba mutum ba ne. In ka ga mace ta ce tana ba ta son namiji, ta fita daga insaniya, ba mutum bace. Haka ne ko? To manzo Allah ya ce ina son su. Sannan kuma manzo Allah ya ce babban abin da na fi so, wa ju'ilat qurratu aini fi salat, an sa sanyin idaniya na a sallah. In kana son ka ga hankali na ya kwanta, manzo Allah ya ce in jana Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah ya ce zaka ga yana cewa sayyidina Bilal, arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi da sallah ya Bilal. A riƙe sallah kar a yi wasa da ita. Manzo Allah sun faɗa hadisi, iza hazabahu amrun fazi'a ila salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wani abu ya dame shi kawai zaka ga annabi ya yi firgit zuwa sallah. Saboda me? Sallah shi ka san yanzu ka kaddara da Allah kai ne kake zauna nan, sai aka ce maka yau ga gwamnan Bauchi yana kiran ka, Kauran Bauchi yana so yau ku gana. Da Allah ya za mu kalle ka a nan kawai in an ce Kauran Bauchi yana kiran ka? Ko kuma aka ce ga shugaban kasa, me sunan shi, ba Gundula ba, me sunan shi, Tinubu. Aka ce ga Tinubu yana kiran ka, da Allah ya za mu kalle ka? To fa manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, me sallah yana ganawa da Allah ne. Lokacin da kake ganawa da Allah nan, kai ka san kai babban mutum ne, saboda kana ganawa da rabbul arbabi. To shine manzo Allah ya ce a kiyaye sallah. To a nan Allah ya ce hafizu ala salati, ku kiyaye sallah, was salatul wusta, wadda sallah take, qumu lillahi qanitina, ku zaman tuka masu miƙa kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim daga hadisin Ibn Mas'ud, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah, ayyul amali afdalu, wani aiki ne yafi? Qala, manzon Allah ya ce as-salatu fi waqtiha, sallah a lokacinta. Qultu, sai nace ai summa ayyu, sai wanne ya Rasulullahi? Manzon Allah ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Qultu, sai na ƙara tambaya, summa ayyu, sai wanne kuma ya Rasulullahi? Qala, ya ce birrul walidaini, bin iyaye. Qala, ya ce haddasani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan abin da na gaya muku haka annabi ya gaya muku. Wala wistazattuhu lazadani, da na nema annabi ya ƙara mun, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara mun. Sai sa manzo Allah a rashin lafiyarsa na ƙarshe, sahabbai, manzo Allah yana kwance a ɗakin Nana Aisha, ya leƙa haka, ya ɗan leƙo kansa, ya ja labule, sai ya ga an yi sahu ana sallah. Manzo Allah sai ya girgiza kai ya ce alkhairi ba zai bar ku ba matuƙar kun tsaye da sallah. Alkhairi ba zai bar ku ba matuƙar kun tsaye da. Manzo Allah yana girgiza kai, yana jin daɗi, yana cewa a kiyaye sallah. Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala yana faɗa cikin diwaninsa, yana cewa kaza ka nusalli ma da raina shari'atan khalat min salatin qattu fashanu amshaku. Shehu ya ce haka mu din da yanda ka gan mu muna sallah, ma da raina shari'atan khalat min salatin. Shehu Ibrahim ya ce ba mu san wata shari'a da za a ce babu sallah a cikin ta ba. Kaddu tun da muke fashanu amshaku, al'amarin ya baka girma. Yace na su mu zaka ga muna yin azumi kama saman nabiyu na qablana, kaman yanda annabawan da suka gabace mu suka yi azumi. Wa hal aba sauman aqilun aw mu'arriku, zaka samu mai hankali wanda ya san tarihi annabawa sun yi azumi ya ce azumi ba kyau? Yace Shehu radiyallahu anhu ya ce fa in azzalu yahu, idan saduwa da annabi ya mana wahala, ba mu sadu da manzo Allah ba, ya ce falaq damu da'iman ala sunnatil hadi ala khair mahayyi, har abada zaka samu kafafuwan mu suna tafiya suna bin diddigin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara faɗa wani harafi, ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, muna sallah irin yadda manzo Allah yake sallah.
Nasumu, muna azumi kamar yadda annabi yake azumi. Kaza na kufu sabila sumai dai, haka muke bin hanyar wannan babban sadauki manzo Allah. Wa nunfiqu la nabghi nuridu siratahu, zaka ga muna ciyar da dukiyansa, ba abu dukiyanmu, ba abin da muke so, muna son mu bi hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na hujju, muna yin hajji, ka hajjil hashimi mutabbai, irin hajjin da annabi yayi. Yace raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki, ko na yadda da Allah. In kana neman addini na shine addinin musulunci. Imami rasulullahi, jagora na shine manzo Allah, la atakallafu, ba zan juya annabi baya ba. Dalili rasulullahi, manzo Allah shine mai shiryar da ni. Wal baitu qiblati, Kaaba ita ce alqiblata. Nasumu, muna azumi. Wa bil baitil harami nudawwifu, za kuma kaga muna zaga ɗakin Ka'aba muna yin dawafi. Nusalli sujudan, kullun zaka gan mu muna sallah muna sujada. Raki'ina, masu ruku'i. Wa inna ala za darajna dara la nata'assab, har abada. In ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce haka zaka gan mu kullum muna sallah muna sujada. Yan uwa, wanda ya zo ya ce yana bin hanyar Shehu Ibrahim baya sallah, ya ba Shehu Ibrahim adalci? Ba hanya yake ba, ba hanya yake ba, bai da alaka da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu ya ce nusalli sujudan raki'ina, kullum kullum. Wannan abin yana faɗa, ya ga malaman mu yadda suke faɗa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya sauka a birnin Kano a airport, an cika airport, an jirka kawai malam, ko ina ana jiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu yana sauka daga jirgi, step ɗinsa, kafansa na taka ƙasa, ya ce ainal qibla, ina alƙibla? Aka ce Shehu ga alƙibla. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ba ruwansa da wani gwamna, wani waye ya zo, wani waye ya zo, duk ya tara su a gefe. Kawai Shehu ya yi kama Allahu akbar, kawai sai sallah. Kowa mai alola ya bi abu liman ko a canza masallaci. Da aka Shehu radiyallahu ta'ala anhu baya wasa da sallah. Wanda kaga yana wasa da sallah yana cewa almajirin Shehu ne, ƙarya ne, zindiki ne, fasiki ne, mujrimi ne. Eh, ba hanya ɗaya ba ne. Manzo Allah yayi sallah, Shehu yayi sallah, ka ba annabi, sannan kuma ka yi koyi da Shehu irin yanda ya ba annabi. Eh, wannan shine magana ta gaskiya. Da haka an ce as-salatul wusta, mai salatul wusta take nufi a wannan aya? Malamai da yawa sun sassaba, amma mafi shaharar magana guda biyu a mazhaban mu ta Imamu Malik, kamar yadda ya kawo a cikin Muwadda, ya ce kamar yadda ya kawo Sayyidina Ali daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, suka ce salatul wusta ita ce sallan asuba, ita ake nufi da salatul wusta. In an ce salatul wusta, ba malike daga an ce maka salatul wusta ka san wata sallah ce, asuba. Amma kuma akwai hadisai kuma da suka tabbata a gin salatul wusta ana nufin sallar la'asar. Da haka kowanne ka ɗauka duka daidai ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am, ai har zan cire mic ɗin mika maka.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa in khiftum, dan ku gane girman sallah, dan Allah ku ji da kyau. Idan kun shiga cikin halin yaƙi, ka gane a kowane hali ba daga ma sallah. Ita sallah in ka ga baka yi sallah ba, kai in ka haukace baka cikin hankalinka. Amma da hankalinka ko baka iya motsi sai ka yi sallah, ba ta faɗuwa kawai. Allah ya ji kan Maulana Musho Muhammadu Amin radiyallahu ta'ala anhu. Ina mamaki tun lokacin muna yaran an kira sallah, yanda yake kaga yanda yake Allah Allah kawai. Abu biyu ni ban taba ganin abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake son su. Kaga sallah, ana kiran sallah, yanda zaka ga yayi ba lafiya, zaka ga ya ce a zo a yi min alola, sai an mai alola, a zo a yi alola, a zo a yi alola, ana alola, nan da nan zaka ga yayi sallah. Sannan abu na biyu, ban taba ganin mutumin da yake san alqur'ani yake kula da alqur'ani, ni dai a rayuwana ban taba gani irin Shehu Aminu ba wallahi. In kana kawai ko shigewa kai kana karatu alqur'ani, zaka ga ko hire ki zaka ya tsaya cak kawai yayi shuru, yana san Allah ya ji kan Shehu Hadi Maladi, ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shine wanda zaka ga kullun yana ajiye shi yana cewa a karanta mai alqur'ani. Kuma gashi an bar baya athari, 'ya'ya sama da guda 20 da duka mahaddata alqur'ani, marubuta alqur'ani suna nan. Ka tambayi irin su Maulan Mushe da Usman Bauchi, 'ya'ya sama da 70 duka mahaddata alqur'ani suna nan.
Da aka karama Shehu Ibrahim ta bayyana akan almajiransa, ya ce faltaja alal hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal aziz. Allah kamar da babban karama na ya zama na haddace alqur'ani cikin almajirai da 'ya'yana. Ka zo ka ga yadda ake haddace. Jiya mun samu halartar Saidi Muktar, ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Aminu nan, shi ake kira da Khadimul Qur'an. Shi in ka je kana neman, ban taba ganin wanda Qur'ani baya ƙwace masa ba irinsa. Zai iya ɗauka ma yana rubutu haka, rubutu da ake yi na allo, zai iya ma haka yana wasali, in yayi wasali yayi haka, sai kuma ya dawo in ya kai ta dama to sai ya dawo ta hagu, baya ƙara iya ɗaukowa ta haka. Sannan yanzu kana musu ka gwada, ka je ka samu takalma Qur'ani, sai ka ce mai guda nawa ne. Insha Allah in yayi haka ka bashi minti 10, in ya ɗago ya ga ma bidabdi ya kansa alqur'ani, kuma in ka ba za ka taɓa samun akasi ba. Haka suke, haka Allah yi. Dan haka almajiran Shehu haka suke, radiyallahu anhu. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. To dan wai ka gane muhimmancin sallah, sai Allah ya ce fa in khiftum, idan kun shiga halin yaƙi kuna tsoro, farijalan, to ku yi sallah farijalan, kuna tsatsaye akan kafafuwanku. Ko a tafiya kuke, kana tafiya a kafa, kana yaƙi ba za a kashe kafa, amma aka ce ka yi sallah. Auru kubanan, ko ku yi sallan ku auru kubanan, ko akan dabbobinku, kana kan doki ana yaƙi, kana haka kan kan kan, kana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sallah ba ta faɗuwa. Ka gane girmanta, ba ta faɗuwa. Allah ya ce fa iza amintu, amma idan kun samu nutsuwa daga halin yaƙi, fazkurullah, ku tsaya ku yi sallan kama allamakumullah, kamar yadda Allah ya sanar da ku malam kama allamakum, ko kamar yadda ya sanar da ku malam takunu ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Wannan a nan zaka gane, dan Allah ya uwa ku ji nan da kyau. Anan za mu miƙa saƙo wa wahabiya su ji tsoron Allah. Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. Aka tambayi malam sai ya ce wai hujjansa shine idan baka zaɓi shugaba na gari ba, ai ba za a barka kai sallah ba. Wani irin shugaba na gari ne mu yanzu ba mu gani a Najeriya ba, amma mun bar sallah? Cewan siyasa ta fi sallah, wannan maganan a haddin zatin ta kafirci ne. Manzo Allah yana faɗa ba abin da ya fi sallah. Allah yana faɗa ku yi sallah, ku tsaye da sallah, ku yi sallah, ku tsaye da sallah, ka zo ka ce siyasa ta fi sallah. Ka duba ta yadda zaka gane abin. Allah ya ce a filin yaƙi fa farijalan, in kuna kan kafafuwan ku ku yi sallah, auru kubanan, ko akan doki kake kana yaƙi kai sallah, ba a ɗauke maka ba. To za ka yi ka zo ka ce siyasa ta fi sallah. Sannan ku muke gardama da ku, mun fito mun ce muku salatul fati ta fi dukkan salatai. A ta yaya za a yi a zo a ce abin da ya fito daga bakin annabi wani abu ya fi shi? Muka ce musu ba haka ba ne, salatul fati nan daga bakin manzon Allah ta fito, daga bakin annabi ne, ba ana maganan wani abu ya fito daga bakin wani ba ne, ga na annabi ya fito daban. Ku kuke faɗa, ku kuke canza wannan magana. Magana ɗaya ake yi, salatul fati daga bakin annabi Muhammadu ta fito. Dan haka kuma tafi mana dukkan salatai, tare da muna ganin dukkan salatai daidai ne, duk wanda kai daidai ne, muna ganin girman dukkan salatai, amma salatul fati tafi mana. Kuma wannan maganan in ka duba za ka ga Albaninka dan dai ba salafe kai dai malam kawai an sha zuciyar su kubangin annabi. Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ya kawo maganan malaman Shafi'awa, suka ce salatin Imamu Shafi'i ta fi dukkan salatai har salatul Ibrahimiyya. Al-Imamun Nawawi ba Shafi'e ne, ya musu raddi ya ce badda salatul Ibrahimiyya, suka ce hadda ita, suka ce salatin Imamu Shafi'i ta fi. Albani ya rubuta wannan. Baka taba fitowa ka kafirta Albani ba. Mu da mun ce salatul fati ta fi dukkan salatai, dududu ka fifita abin da ya fito daga bakin annabi. Maganan wani ƙarya kake, maganan annabi na fifita akan maganan annabi. Salatul fati maganan manzon Allah ne. To dukka bar wannan salatul fati maganan annabi. Kai gashi Allah yana cewa da halin da kuke, ko a halin yaƙi ko baka da lafiya, kai sallah. Malamin ka ya fito ya ce kai fa baka da hujja, baka da guri ɗaya, baka da guri ɗaya da manzo Allah ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Baka da shi, istinbadin ka ne. Ni ballantana ina da shi, zan iya kawo maka Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya ce salatin sa tafi dukkan salatai, in ji Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, kuma ba salatul Ibrahimiyyan ba, sahabin annabi ne, ya fi ka fahimtar annabin. Albani malamin ka ne ya kawo wannan maganan a cikin Sifatu Salatin Nabi. Ga malamai mun jibgo, na yi karatu, malamai sun fi guda 100 wanda suka ce salatansu tafi dukkan salatai. Sannan in ka duba Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, salatin da yake kallo tafi daban. Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi, salatin da yake kallo tafi daban. Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa, salatin da yake kallo tafi daban. Al-Imam Nawawi a cikin Rawdatul Dalibi na salatin da yake kallo tafi daban. Kowa da salatin da yake yafi masa. Sai mu ne saboda mu ne almajiran Shehu Tijjani, dan zaka ba mu tsoro da yawan gemu, dudududu, ƙarya ne, tafi dukkan salatai.
Salatul Fati ta fi dukkan salatai, ko ka yadda ko kar ka yadda, haka abin yake. Wallahi tallahi ƙarya ne. Kada in kana neman babban arna yanzu zaka arnanta maka arnanta Gumi, saboda ga Allah ya ce sallah ta fi komai, annabi ya ce sallah ta fi komai, Allah ya ce a tsaye da sallah, ya ce siyasa ta fi sallah, yanda shaidani yake faɗa. Kuma ba mu gani alqur'ani siyasa tun ko siyasa tan ko siyasa tin ba, babu. Akwai? Babu. Ya ga abin da Qur'ani babu shi a zancen annabi, kawai ka zo ka ɗauko shi ka fifita shi akan abin da ittifaqan sallah. Manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai shine sallah ko siyasa. Manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai sallah. Baka kafirta Gumi ba. Kuma wai kaji ka san abin da yake, ku saurara ku ji. Kun san abin da zai ba ku mamaki da salafiya? Wato wai mutum ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka ji sun taso sai su ce maka sahabban manzon Allah, yanzu yan shi'a su zagi sahabban annabi, kana cin mutuncin annabi, kana nuna annabi bai iya tarbiya ba kenan. Na ga wani malamin su ya ce wai ko sahabi ko daga nesa bai taba ganin annabi ba sai ranan daga nesa yayi wa annabi haka, ya daga wa annabi hannu, yayi wa annabi haka, ko da manzo Allah bai gan shi ba. Mafaɗa kai Sani Rijiyar Lemo ya ce ko daga nesa sahabi ya yi wa annabi haka, ko annabi ma bai san shi ba ma, bai ma gan shi ba ma a lokacin, ya ce wannan sahabin ya fi dukkan wani mutum da ba sahabi ba, ya fi dukkan wani mutum da ba sahabi ba. Ya ce saboda kasantuwansa ya ga annabi, ba abin da zai kai wannan abun falala. Ba inkari muke yi ba, mun yadda, amma kun san inda gizo yake saka. Sahabin da bai taba ganin annabi ba, annabi ma bai ma lallai ba ma lallai ya gan shi ba, daga nesa yi wa annabi haka, watakila ma annabi bai gan shi ba, ya fi kowa, ka yadda da haka. Amma lokaci ɗaya wacce ta haifi annabi, wanda ya haifi annabi, kuma kana cewa yan wuta ne, munafiki ne kai. Ƙarya ne, ƙarya ne. Hankali ya kama dan Allah. Duk falalan da Sayyidina Abubakar ya samu, da ba dan Sayyidatuna Amina ta haifa ba zai samu? Duk falalan da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman suka samu, Sayyidina Ali suka samu, inna na Amina ba ta haifo musu ba za su samu? To kai fa kana zuwa ne ba wabiya kana cewa ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yi kana ta makura murya, ya za a yi a ce wata salati ya fi shi? Muka ce salatin nan shi ma na annabi ne. Muna fifita salatul fati ne dan annabi ne ya ba wa Shehu Tijjani, kuma mun yadda. Baka yadda ba shikenan. Kuma ba mu ce maka sai ka yi itikadin salatul fati ta fi kowanne ba. A'a, in ka yadda da ita shikenan. In ka yadda salatul fati la bas, amma in ka yadda baka yadda da fifiko da falalan da aka bata ba, ba matsala. Amma inkarin salatul fati bayan an gaya maka salatul annabi ne, wallahi zaka fita a musulunci, zaka fita a musulunci mubasharatan. Kuma kun san mun san ku wutar da kanku, mun san me yasa ba ku san salatul fati. Dalili ɗaya ne. Dalilai na farko, a farkon salatul fati an ce manzo Allah sayyidina, shugabanmu. Kai kuma baka yadda annabi shugaban ka ba ne, mun gane ka. Alfati lima ugulika, annabi ne mabudin abin da ya kulle. Kai da baka neman taimako annabi, zaka yadda annabi ne ya buɗe alkhairai? Kaga ba duk sufofin da aka ba annabi na girma ne ba su yadda ba, sai suke nuna suna fada da salatin, sai suke nuna suna fada da salatin. Amma in banda safiul hulmi, kana cewa kalman da ta fito daga bakin annabi, ga kuma gurin da annabi ya fito, kuma kana kai su wuta. Da Allah, da kalman da ta fito daga bakin annabi da gurin da annabi ya fito jikin Nana Amina da Sayyidatina Abdullahi, wanda ya fi tsarki? Sayyidatuna Abdullahi da Sayyidatuna Amina su ne a haƙu, dan su suka haifi annabi. To ka kai su wuta, kuma ka zo kana cewa kalman da ta fito daga bakin annabi. Ka yaudaru wasu, ka yaudaru wasu. Da haka waɗannan mutane mun gane dalilin da yasa ba kwa son salatul fati, kin annabi ne, kirarin da aka yi wa annabi cikin salatul fati ba kwa so. Kuma duk mai zagin salatul fati, sai dai ka ce falalan da aka yi mu muka dangana mata baka yadda ba, mun yadda. Amma in ka zagi salatul fati, wallahi ka bar musulunci. Ku gaya wa kowa wannan, wallahi duk wanda ya zagi salatul fati, wallahi ya bar musulunci, wallahi ya bar musulunci. Wannan yaqinan. In ka san salatul fati, ka san fasaran ta, ka san da annabi ake yi, ka zage ta, wallahi ka bar musulunci, ka bar musulunci. Kuma ku riƙe, ku yi ta karantawa, ta fi kowane salati da za ku yi, ku yi ta yi, ta fi dukkan salatai. In ya zo ya ce ma dudududu, ka ce masa da Allah malam, fara yadda da iyayen annabi aljanna ne, muga ka yi wa Gumi raddi da ya ce siyasa ta fi sallah. Siyasa ta fi sallah, ina ya samu dalili? Ni yanzu in na ritsa ka na ce kawo gurin da aka ce salatul ibrahimiya ta fi dukkan salatai, baka isa ba. Duk yinka, in gemunka sharan kasa yake, in wandonka a wuya yake dan dangalewa, baka isa ka kawo ba, baka isa ka kawo ba. Yawwa, sannan kuma ni zan iya kawo maka sahabbai da suka yi salati da ba salatul ibrahimiya ba, in kawo maka malamanka da suka yi salati da ba salatul ibrahimiya ba, in kawo maka hadda daga cikin malamanka kowa da salatin da ya fi masa, tunda salatul ibrahimiyan kala kala ne, kowa da salatin da ya fi masa.
Sai in ce to a cikin wannan ka nuna mun guda ɗaya. Kawai an bar mutane ana cutar da su, wai ka zo kana batun kalman annabi kuma kana tura iyayen annabi ta, sannan kana zagin iyayen annabi su sai da na Ali, ka zage su. Duk haka suke aqidan su. Muna da kasussuka yadda suke zagin iyalan gidan manzo Allah. Kana zagin iyalan gidan manzo Allah amma kana maganan wai salati. Saboda dai wahabiya kawai ba su da imani, an mai da mutane wani irin dolaye, kawai mutane ba su san me suke yi ba. Da haka yan uwa, wanda ya ce siyasa ta fi sallah, in ya sani ya zama arne. Za mu kawo maka ayoyi da hadisai rututu yadda Allah da manzo Allah suke bayanin sallah ta fi komai, sallah ta fi komai. Yawa, da haka riƙe, in kuna cikin halin tsoro ko kuna cikin halin tafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuna ƙasa ne ko kuna kan abin hawa, ku yi sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faizat ma'anantum na.
والذين يتوفون فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fa in kiftum ne ai. Faizat ma'anantum faqimus sala. Okay, wannan suratul nisa'i ne, afwan, na kawo ta nan ne yanda Allah yake cewa faizat ma'anantum, idan kun samu nutsuwa, faqimus salata, ku tsaya da sallah, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah abin wajabtawa ne akan mu'minai wacce take da lokaci. An samu ruwaya daga Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa fa in kana khawfun ashadda min dalika sallu rijalan ala aqdami. Idan mayaka suna cikin tsoro, su yi sallah a kan kafafuwansu, aw rukubanan, ko kuma su yi sallah akan dawakinsu, mustaqbilil qibla aw ghairu mustaqbilil qibla, su yi sallan nan suna kallon alqibla ko ba sa kallon alqibla. So sannan Sayyidina Abdullahi bin Abbasin yana cewa yusallin rakibu ala dabbatihi, wanda yake kan dabba yayi sallah akan dabbansa, warrajilu ala rijlaihi, wanda yake tafiyan kafa yayi sallah yana tafiyan kafa lokacin yin abin nan, lokacin yin yaki. Wallazina yutawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Kun ga waɗanda yutawaffawna minkum suka rasu daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, suka bar mata, za su bar mata. Mutum ne ya zo daidai zai rasu, ya ga alamun ga rasuwa ta zo masa, ga matansa kuma yana nan. Allah sai ya ce to ga hukunci, idan ka lura ga ci mutuwar ta zo maka ga mata, wasiyatan li azwajihim, Allah ya ce su rubuta wasiya su bari wasiyan nan akan matansu. Me abin da ake buƙata a cikin wasiyan? Mata'an ilal hauli, wato a kyautata wa matan nan daga cikin dukiyarsu har tsawon shekara ɗaya, matan su zauna a gidan har tsawon shekara ɗaya, gairi ikhraj, ba tare da an fitar da matan ba. Fa in kharajna, amma matan idan sun fita daga idda bayan mijin sun ya rasu, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku ƙyale su, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata da kansu, min ma'arufin, wanda yake daidai ne, kun san ba saban Allah ba ne. Wallahu azizun Hakim, Allah Tabaraka wa ta'ala azizun mabuwayi ne, hakimun mai yawan hikima ne cikin aikinsa tabaraka wa ta'ala. Walil mudallaqati, kaga mata da aka sake su, mata'un bil ma'ruf, ya kamata a kyautata musu. In ka saki mace ka kyautata mata, kar ka zo kawai ka sake ta, tattara kayan ki ke gidan ku, a dan nemi wani abu da za a dan rarrashe ta da shi, a ce gashi ki je, wannan kyautatawa ne. Allah ya ce ba masu yin haka sai masu tunani, domin mai haqqan alal muttaqi, wannan haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Allah ya ce kazalika, kun ga wannan yanda muka wannan abin da muka gaya muku, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, dan lallai ku hankalta. To wannan ayar za ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce matan da mazajensu suka rasu su zauna tsawon shekara ɗaya. A jiya kuma mun karanta cewan matan da mijinta ya rasu iddanta nawa ne? Wata 4 da kwana 10. To wannan da a farkon musulunci haka ake yi, namiji in ya rasu mace za ta zauna a gidansa tsawon shekara ɗaya, ana ciyar da ita, ana shayar da ita, ana mata komai.
To daga baya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zo ya soke wannan, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Zubair ya gaya wa Sayyidina Usman bin Affan, ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan qad nasakat hal ayatul ukra. Ya ce wannan ayan an samu wata aya da ta zo ta goge ta. Wata aya ce ta goge ta? Ita ce faɗin Allah wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wanda suka rasu a cikin ku suka bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su zauna su yi idda na tsawon wata 4 da kwana 10. Kaga ta goge wancan zaman da mata za su yi tsawon shekara ɗaya kenan. Sai ya tambayi Sayyidina Usman ya ce falima taktubuha auta da me yasa ba za ka rubuta ta ba? Ya kamata ma kar ka rubuta wancan aya tunda Allah ya goge hukuncinta. Sayyidina Usman sai ya ce ya bina akhi, ya dan dan uwana, la ughayyiru shay'an minhu min makani, ni bani da iko in canza wani abu na Alqur'ani daga gurin da yake. Haka Sayyidina Usman ya gaya masa. Da haka dai iddan mace idan an samu iddanta mijinta ya rasu, to iddanta shine wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Wannan shine cikakken iddan mace. Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Sannan kuma an saki mace, yadda ayan nan take faɗa, a kyautata mata. Bismillah.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Haka yake. A wannan aya, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum uluf hazara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum inna Allah lazu fadlin 'ala an-nasi walakinna aksara an-nasi la yashkuruna. A wannan ayar Allah yana ba mu labari, za a dawo maka kissa akan Banu Isra'ila. Wannan akwai Banu Isra'ila, akwai wani annabi da aka tura musu sunansa Hizqiya ko Hizqil. To wannan wata rana ne sun je suna wani gari, sai ya zama sun yi fasadi a garin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe su da cuta, aka kawo musu annoba ta mamaye su, kamar a ce annoban amai da gudawa. Da ta zo ta mamaye su, suna ta mutuwa, suna ta mutuwa, sai suka ce kai wallahi mu gudu mu bar garin nan. Da aka gaba ɗayan su sai suka gudu, suka tattara suka bar gari. Sai suka je tsakanin wani kwari, wadi a hanya, sai suka tsaya. Bayan sun tsaya a wannan wadin, sai Allah ya turo musu mala'iku biyu. Mala'ika ɗaya ya tsaya ta sama, mala'ika ɗaya ya tsaya ta gangare. Kawai mala'ikun nan suka yi musu tsawa, gaba ɗayansu sai suka mutu. Bayan sun mutu gaba ɗayansu, suka kwanta gawawwakinsu a gurin. Daga baya bayan mutane sun zo sun tarar da gawawwakinsu da daɗewa, aka tattara gawawwakin, aka tara su a guri ɗaya, aka yi gini a kansu, aka yi kabari a kansu, aka birne su. Shekara ɗaruruwa bayan sun shige, har sai wannan annabin sai da ya zo, shine Hizqil ɗin nan. Da ya zo, yana zuwa sai ya ji labari a nan gurin an taɓa shekaru da yawa wasu mutane sun taɓa mutuwa. Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala, ina roƙonka ka raya waɗannan mutanen. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to kai addu'a zan raya su. Dan haka da ya tashi ya addu'a, sai ya ce Allah ya ce masa ka ce ayyatu al-idamul baliya, ya ke waɗannan rididdigaggun kasusuwa, inna Allah ya amurki an tajtami'i, Allah yana umartan ki ki taru ki miƙe. Fajtama'at izamu kullu jasadin ba'daha ila ba'd. Kasusuwan kawai sai suka dinga taruwa, suna sai kaga hannu ya zo ya haɗe da kafaɗa, kai ya zo ya haɗe nan, kasusuwan suka dinga taruwa, mutanen suna tashi. Sun ma'amarahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi, ya ce ya kira, ya ce ayyuhal izam, ya ke kasusuwa, inna Allah ya murki an taktasi laman wa asaban wa jildan. Allah yana umartan ki ki lulluɓa kanki da nama, ki sa wa kanki jijiyoyi, ki sa wa kanki fata. Faka da zalika wa huwa shahidu. Kawai sai yana kallon kasusuwan, sai ga fata, ga jijiyoyi, ga nama, duk ya rufe kasusuwan. Fakana zalika huwa shahidu. Summa amarahu, sai Allah ya ƙara umartansa, ya ce fanadi, fanada, ya kira, ayyatu al arwah, ya ke ruhin da suka rabu da wannan jikin, inna Allah ya amuruki an tarji'a kullu ruhin ila al jasad. Kowane jiki Allah ya umarce shi ruhinsa ya dawo jikinsa, alladhi kanat ta'muruhu, wanda wannan ruhin zai raya wannan jikin. Kawai yana umartan su sai ruhin ya dawo jikinsu. Faqamu a haya, a duk sai suka tashi suna rayayyu, yanzuruna, suna kallon kansu, kad ahayahumullahu, ga Allah ya raya su, ba da raqdihim, bayan mutuwansu. Wa hum yaquluna, suna cewa subhanaka la ilaha illa ant. Ina masu cewa an mutu ba a dawowa? To gashi, to shine Allah yake cewa alam tara ya Rasulullahi. Wannan istifham ne, amma ba ma'anan wato istifham ne wanda yake ma'anan at-ta'jib wa tashwiq.
Ma'ana ya fita an siyaqihil asli fasara ila ma'ana ta'jibi wat tashwiq. Allah yana son ya sa ka ji daɗin labarin, ya shawwakantar da manzo Allah labarin. Sai Allah ya ce alam tara, wai shin baka ga ilal ladina kharaju, waɗanda suka fita min diyarihim daga gidajensu, wa hum ulufun, suna nan dubunnai, an ce su 8,000, hazaral mautu, wai saboda suna tsoron mutuwa. Faqala lahumullahu, sai Allah ya ce musu mutu, ku mutu tunda mutuwan kuke tsoro. Sun ma hayahun, bayan sun mutu kuma sai Allah ya raya su. Inna Allah lahu fadlin ala nasi, Allah mai yawan falala ne wa mutane, walakin na aksaran nasi la yashkuruna, sai dai kuma mafi yawan mutane ba sa gode wa falalan Allah Tabaraka wa ta'ala. To yan uwa, a wannan ayar za mu ga akwai hikima wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa idan misali a nan an ce annoba ya same su sai suka fita suka bar garin. To daga nan ne manzo Allah ya samar da doka, ya ce idan annoba ta faru a gari ba a fita. Kai annoba ya zo ya ritsa ka a gari, to kar ka fita ka ce na ga ana ta mutuwa barin gudun koma wani gari. Yanzu kamar misali kadiyan nan na corona, ai an yi corona ko? To kuskure ne a ce corona misali, Allah ya kiyaye, la sama Allah wala qaddara, ta faɗo cikin Bauchi, kawai sai ka tattara ka ce wallahi corona ta shigo Bauchi, bari in tafi Kano. Ba a haka. In bala'i ya riske ku a gari, ku da kuke cikin garin ku zauna, wanda yake waje kuma kar ya fito. Hatta yanzu ku duba lokacin corona, Turawa sai da suka yi aiki da wannan hadisin. A America suka sa katon lafita, suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin musulunci ya ce in bala'i ya same ka a gari kar ka fito. Haka suka rubuta wallahi a cikin New York, suka ce annabin musulunci ya ce in bala'i ya same ka a gari kar ka fito, kai kuma da kake wani gari kar ka shiga. Kuma mandikiyar haka ya kama, in bala'i ya same ka, in kana cikin garin ana bala'in, zai iya yiwa ka kwashi virus din sai ka kai wa garin da ba su da shi. Kai kuma zai iya yiwuwa a garin da ka taso babu virus din, to kar ka shigo garin da akwai virus din, ka zauna. In Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ba zai same ka ba, ba abin da zai same ka. Shine manzo Allah yake faɗa akan dabbobi, yake cewa la yuridu mumridun ala musahil. Kar ka san raƙumin ka bai da lafiya sai ka kada shi cikin raƙumai masu lafiya. Ma'ana to shine ka san baka da lafiya, ka tashi ka shiga cikin mutane masu lafiya. Lokacin da aka yi aikin corona nan, sai ga sha hadisin manzon Allah nan har China da ba su yadda da annabi ba, America, Ingila, ko ina sai ana rubutawa annabi ya ce in baka da lafiya ka zauna, kai kuma in kana da lafiya kalau kar ka shigo gurin marasa lafiya. To kaga ai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ko daga nan ya kamata su gane manzo Allah gaskiya ne ko? To shine an samu hadisai guda biyu, bari mu karanta su sai mu tsaya. Hadisin Abdurrahman bin Auf ya ce na ji manzo Allah yana cewa idza kana bi ardin wa antum biha fala takhruju minha. Ya faɗi wannan hadisin ne Sayyidina Umar ya zo zai shiga kasan Sham, sai aka ce garin annoba ta barke. Sai sayyidina Abdurrahman bin Auf ya rubuto Sayyidina Umar ya ce na ji manzo Allah ya ce idan an samu bala'i a wani ƙasa na annoba, wa antum biha, in kuna cikin garin, fala takhruju firaran minhu, kar ku fita dan kuna gudun wannan cutan. Wa idza sami'tum bihi bi ardi, in kun ji annoba ya sauka a wani gari, fala taqdumu alayhi, ku kuma kar ku shiga garin. Ana ga Sayyidina Umar sai ya ce rajatu, kawai sai ya juya abinsa radiyallahu anhu. Sannan daga sayyidina Abdurrahman bin Auf din ya ce anna hadha suquma aza uziba bihil umamu qablakum. Kun ga irin wannan annoban an azabtar da wasu mutane da suka riga ku. Fa idza samitum bihi fi ardin, idan kun ji an ce akwai wani gari da aka samu annoba a cikin sa, fala tadkhulu, kar ku shiga garin. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha, in kuma annoban ya sauka a wani gari kuna cikin garin, fala takhruju firara, kar ku fita saboda kuna gudun wannan. Da haka Allah ya taimake mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan. Da ƙarshe akwai wani tambaya da na tuna jiya, wani bawan Allah an karanta tambaya wanda ya ce wai wani ne yake ba shi kuɗi, ya biya shi kuɗi, sai ya ɗauke shi ya yi tafiya, ko ya biya mai kuɗin jirgi. Daga baya sai ya zo ya ce zai biya shi amma zai dinga masa ƙari. Sai muka ce wannan riba ne. To ba wai amsar ne ta canza ba, hakan ne riba ne, amma kuma tambayan ne ba a yi bayanin ta yadda ya kamata ba. Jiya wani daga Amerika ya kira ni, sai yake cewa abin da yake abin da akwai ana samun mutane ne, sai ka zo sai ka biya musu kuɗin tikiti, mutum ya tafi Dubai ko ya tafi ƙasan Qatar, kai za ka biya mai kuɗin jirgi, kai za ka biya mai kuɗin can, in ya je kuma za ka sama masa aiki da sauransu. Amma in ya tashi zai biya ka kuɗin jirgin ka, kuma zai biya ka ladan kuɗin aikinka da kai na sama masa tikiti da samun yawa.
Baka riba kenan.
Kaga wannan ba riba ba kenan, riba kenan, ba riba ba riba. To wannan ya halatta, wannan ya halatta, saboda dama da yi ai ya maka wahala ne, ka biya shi kuɗin wahalan da ya maka na nema maka tikiti, sannan ya ɗauki kuɗin ya biya maka, sannan ya sama maka aiki a can da ka je. To kaga wannan bai zaman riba ba, ya zaman riba. Amma dama yadda muka fahimci maganan kawai da kaman an ɗauki kuɗi ne an baka kawai ka yi tikiti ka je wani gari, sai ya ce to na baka, kai kuma yanzu biya ne. To Sai sa muka ce riba ne. To da haka gashi yadda ya faɗa dai, tsari ne na ma'aikata suke, sai a kai mutum kasan waje, in an kai shi daga baya kuma sai ya zo yana biya a hankali, ya biya har da kuɗin da aka yi masa. To kaga wannan ba za a ce riba ba ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam.
Karamakallah, daidai nan, kan mutum ma'aikaci.
Mutum ma'aikaci na.
Sai gwamnati ta tura shi aiki wani waje. Sai ta ba Shi, ko hukumar da yake mata aiki.
Gwamnati ta tura shi aiki. No.
Sai ta ba shi kuɗi, kuɗin transport, amma ya ninka kuɗin transport ɗin da zai je dawo ma. A matsayin amma kuma ta ba shi ne don kawai ta tura shi.
Eh, a wannan ai falala ne ai, wala tansawul fadla bainakum yayi. Eh, an ce ko lil ladina ahsanul husna wa ziyada. To wannan wa ziyada ne. Dan haka gwamnatin ta baka dama, ita gwamnati zaka kalle ta ne. Ai shine maganar da ake yi, wa alal musiri qadruhu ko wa alal muqtiri shi ma qadruhu. Da haka kaman ciyarwa ne, in an zo an ce ka ba matanka, ba a yanke nawa za a baka ba, amma mai kuɗi in ya zo sai ya kyautata wa matansa ya bata da yawa, talaka kuma sai ya bayar daidai gwamnati. To in an ce gwamnati in ta zo za ta baka a iya girman ta ne na gwamnati, amma an ka sami iri na yin baka iya girma na yawa. To shine Allah ya dafa mana. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Sira aka ranka Allah, yi mana addu'a. Aka ranka Allah, aka ranka Allah. Na'am, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.